Murmushi don gamsuwa da maganar Malam Gambo. I to ka zo da magana mai kyau kuwa. In ko haka ne dole na tsara wani abu a wannan gaɓar ma ko don na samu 'yan kuɗaɗe hannun Alhaji Maude Dallatu. A wallahi ina bayan ka Malam Dauda. Ta tsika more rabonka. Ɗan takarar ɗan majalisa ba wasa ba ne. Kaga idan Allah ya taimake mu aka yi auren nan kuma ya ci ɗin nan ai mu mun haye wallahi. Kakarmu ta yanke saƙa rabajau za ka gan mu mutumina. Surukan ɗan majalisa fa kenan. Kai wallahi ƙila ma a yi maka ministan kuɗi ko na man fetur ni kuma kwamishina. Minista kuma kai fa Malam Gambo wani zubin kamar haka haka kake. Minista ba shugaban ƙasa ke yi ba. Ab wallahi na sha'afa ne Dauda ka san mai jin yunwa ko goruba aka ba shi gani yake abinci ne. Kai dai ka sani ni ka ga tafiyata. Shawararka ta faɗa. Zan je na ɓata daren yau wajen shirin yadda komai zai tafi har tafiyar Mabingo ɗin ma. Abto babu damuwa sai na ji ka. Amma sai bayan sallah ko tunda na ga kwana 6 sallar ta rage kacal. Ko gobe ta kama ni dai tafiya zan yi na amso ‘'ya'yana. Malam Dauda ya faɗa yana barin wajen. Shaƙiyyar dariya Malam Gambo ya saki yana kaiwa kishingiɗe. Malam Dauda kenan in ka san wata ai baka san wata ba. Ba dai ni ka raba da Ladi Dandi ba. Muna tsaka da more duniya ta. To kai gashi na raba ka da Asaben da kake ji da ita. Kuma zan koma ta bayan gida na aure ta. Kai dai kai ni gidan nasu ka ga ikon Allah, dan ba wani dawo da yaranka zai kai ni ba. Ha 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 ya fashe da wata irin mahaukaciyar dariya. Bingo City. Kasancewar tafiyar dare da suka yi a tasha suka ƙarasa kwana, sai da safe suka fita domin shiga cikin garin Bingo, duk da Asabe a tsorace take. Hakan bai hana ta tarar motar tasi suka shiga ba. Kai tsaye anguwar da ta san su Hajiyar Birni na zaune a yanzu suka nufa, sai dai har cikin rai tana tsoron haɗuwa da gwaggon nata. Tana kuma tausayin 'ya'yanta akan tarbar da za su samu ga mahaifiyar tata da sauran 'yan uwanta, amma sai ta danne don kar ta tada hankalin 'ya'yan nata da suka yi zugum-zugum musamman Rauda. Tun a farkon shigowa layin suka yi tambayar gidan Hajiyar Birni, sunan da Asabe ta san ake kiran Gwaggo a ko'ina, sananniya ce a unguwar ko don katafaren shagonta na abinci, da duk kewayen babu kamar sa a yanzu. Dan ta kai manya-manyan masu kuɗi da sanannun mutane ke zuwa wajen cin abinci da shan giya wajenta, ta iya abinci kala-kala na ƙawa, gashi tana tsaftacewa, ta samu kuɗi matuƙa shi ya sa ma ta baro ghetto ta dawo wannan unguwar da zama, ko don customers nata 'yan ƙarya da sanannu wanda ba sa buƙatar shiga kowane waje. Ba su Rauda ba hatta da Asabe mamakin ganin ƙaton wajen kuma lafiyayye take. Ita dai ta san Gwaggo ba ta da ƙarfin gina irin wannan wajen da sunan gidan abincinta. Ko dai wata ce mai irin sunan Gwaggo ita ma. Momi fitsari nake ji. Yasmin ta katse ma Asabe tunaninta. Numfashi ta ja da ƙarfi tana ɗan waige-waige. Ko za ta ga inda Yasmin ɗin za ta tsugunna. Kin ga je ki bayan dustbin ɗin can ki. Da sauri Rauda ta ɗan girgiza ma Asabe kai tana riƙo hannun Yasmin da ke ƙoƙarin tsillawa da gudu. A'a Momi bai dace ba, ita fa mace ce. Ya za ta duka a titi yin fitsari? Me zai hana mu tambaya ko don guje mata ɗaukar wani cutar? Fatisa ta ɓalla ma Rauda harara tana yamutsa fuska. Rauda ba za ki bar dai iya yi ba a rayuwarki. Me idan ta yi fitsari a can? Duka shekarun Yasmin ɗin nawa a duniya da har za a kira ta mace? Kafin wani ya sake magana wata matashiyar budurwa sanye cikin wando baƙi da t-shirt pink alamun yunifom ɗin wajen kenan ta fito a cikin wajen cin abincin. Cikin gurɓatacciyar Hausarta tana faɗin, kai lafiya kuwa nan ba wajen tsayawa ba ne ba ku kara gaba. Fati za ka fara magana cikin hassala, Asabe ta dakatar da ita. Yi haƙuri ‘yan mata ba haka nan muka tsaya ba mu ma muna neman wata ne a nan ɗin. Wata kuma? Eh wata muke nema Hajiyar Birni an kuma tabbatar mana tana nan wajen. Wani kallon banza budurwar ta sake masa sama da ƙasa. Tabbas sunan mai wajen nan kenan sai dai ku kuma san ba ku yi kala da masu alaƙa da ita ba da har za ku nemi ganin ta haka kai tsaye. Asabe da ƙwalla ya ciko ma idanu ta ce haka ne yarinya. Amma ki taimake mu ki sanar mata Asabe ce daga Hutawa. Kamar budurwar nan ba za ta motsa ba tana ta musu kallon banza. Sai kuma ta ja guntun tsaki. A yatsuna ta ce kun ga ku ɗan koma daga can. Nan ma Fati za ta yi magana Asabe ta hana ta. Sai da budurwar ta juya take Asabe ta dube su. Dan Allah ku kwantar da hankalinku ba na son wata fitina. Idan mun ga ba ita bace gaba za mu yi ai. Mai da zance ga kowa ba namu ba ne a yanzu. Ba don hakan ya musu daɗi ba suka ɗaga mata kai alamar to. Kasancewar yau rana ce ta aiki kowanne ofishin gwamnati za ka samu ma'aikaci har ma da na wanda ba gwamnatin ba. Ma'abota ayyuka a cikinsu ba ka ganin komai sai kaiwa da komowar ma'aikata a dukkan ma'aikatu.
Sai dai a mafi yawan ma'aikatun gwamnati, kamar yadda kowa ya sani, 'yan siyasa ne mafi rinjaye a cikin yankin ofisoshin da suka shafi gwamnati, kamar dai a yankin gidan gwamnati na babban birnin ƙasar Naya Bingo. Yawaitar 'yan siyasa a wajen yana da alaƙa da zaman taron mitin da shugaban ƙasa ya yi har kusan sau biyu a safiyar ta yau, saboda gabatowar watannin zaɓe da muka shiga shekarar ƙarshe na saukar duk wani mai mulki da ya ƙulla hawa biyu a kan karagarsa. A yanda alama ta nuna, taron bai ma wasu daɗi ba, don lokacin tashi ma bai yi ba shugaban ƙasa ya fita a wajen taro na biyu da aka zauna da wasu manyan dattijan jam'iyyar masu faɗa a ji, da mafi yawansu suka kasance masu sakawa da hanawa na wannan jam'iyyar ne. Sai dai kuma bayan fitar shugaban ƙasa daga wajen taron da kamar mintuna 15, labari ya shigo kunnensu ya sake zama na musamman da ƙasaitaccen dattijon mai arzikin nan, kuma tsohon alƙali da kowa yake jin sunansa a ƙasar da ma wajen ƙasar. Har za mu iya cewa a yanzu ya zama tamkar wani shugaba, don ko masu mulkin babu abin da za su layance masa na gwagwarmayar rayuwa da sanin muhimmancin talaka. Kamar yadda ba su fasa ci gaba da ƙananan magana irin wadda aka san 'yan siyasa da ita ba. Haka ma shugaban ƙasa bai fasa ganawar sirrinsa da Alhaji Hamid Haris Taura ba. Kallo ɗaya za ka yi ma kyakkyawar fuskar dattijo Alhaji Hamid Taura da ke ɗauke da ƙayataccen murmushi manya, ka fahimci ɗimbin kamala da dattako tattare da shi. Yana zaune cikin lintsimemiyar kujerar da ke a ƙayataccen katafaren falon hutawa na shugaban ƙasa mai zaman mutum uku, three-seater. Zama ne irin na ƙasaita da dattijantaka. Yana sanye cikin ɗanyar farar shadda har da malum-malum da suka ƙawatu da aikin sirfani na maƙudan kuɗi. Kyakkyawa ne duk da tsufa na farin gashi ya yi ma fuskar tasa shinge, sai dai maimakon ya ɓata ta sai ya sake ƙawata ta da kamala. Gefensa kaɗan shugaban ƙasa ne zaune shi ma cikin tasa ƙasaitar irin ta masu mulki. Ba za su iya zama shekaru ɗaya ba. Sai dai yanayin jiki ya sa shugaban ƙasa ya fi Alhaji Hamid ƙiba, amma kuma kasantuwarsa cikin jin daɗi ya zabtare kaso mafi yawa na tsufan nasu ga mai kallo. Shugaban ƙasar da ke magana cikin tsantsar damuwa ya sake gyara zamansa, fuskarsa na nuna tsantsar damuwa da taraddadi. Cikin harshen Turanci yake ci gaba da faɗin, Alhaji Hamid, a wannan gaɓar da gaske nake, bana buƙatar mulkin nan ya bar hannunmu, don na tabbatar maƙiyanmu na amsa tamkar mun ba da sandunan rusa dukkan tanadinmu ne a zahiri. Kai shaida ne akan faɗi tashin da muka ta yi na ganin na yi shekaru 8 bisa mulkin nan kafin yau. Me yasa ba za ka amsa shawarata ba na fitowa takara kai ma? Dan ni kai kaɗai idanuwa na ke iya hango min za ka kawo kujerun nan a yanzu. Alhaji Hamid da ke kallon shugaban ƙasa fuska ɗauke da murmushi ya ɗan muskuta. Shi ma cikin harshen Turancin ya fara magana da sigar rashin muhimmancin maganar ta shugaban ƙasa da rangwamen tsarinta a gare sa. Your Excellency, ba don a bakin ka zancen nan ya fito ba, da na kira sa da tarin wauta ƙwarai da gaske. Kar ka bari daɗin mulki ya kasa barin ka ka dinga hango cewar ni Abdulhamid zan iya, Excellency. Ni sam ba ni da sha'awar mulki a ƙasar nan sam, na zuri'ata da harkokin kasuwanci na ma ya ishe ni gayya da takura. Sanin kanka ne, don na huta na tattara ayyukana na damƙa a hannun yarona tsawon shekaru 10 kenan. Iyakata a yanzu na taimaka masa da abin da ba zan takura ba daga gida. Ka ijiye maganata a gefe mu yi mai muhimmanci. Kai ne ka tilasta ni shiga siyasa saboda wasu abubuwan da muke iya hangowa za mu gyara, ko da ba ta hanyar mulki ba. Amma da ka nuna sha'awar za ka yi mulkin kai, sai na baka goyon baya, ni ma saboda na san za ka iya. Kuma alhamdulillahi ka yi ɗin an yaba. Ni yanzu ina da shawara guda ɗaya zuwa biyu, Excellency. Me zai hana mu duba a cikin yaran nan da ke biye da kai ƙafa da ƙafa, mu ɗora mai nagarta akan hanyar da muke so, mu tallafa masa da taimakon Ubangiji. Idan ya amince sai ya bashi mulkin tamkar yadda ya baka. Wani numfashi mai ƙarfi da ya dakatar da Alhaji Hamid a magana shugaban ƙasa ya ja, cikin jin ɗaci da sukar da kalaman Alhaji Hamid ke masa a zuciya, ya haɗiye abin da ya tokare masa maƙoshi, da ƙyar yana ƙaƙaro murmushi a saman fuskarsa. I'm sorry to say, ba na katse ka bane ba Alhaji Hamid. Maganar ka ce ta zo daidai gaɓar da ta yi min daɗi matuƙa, har ma a dalilin ta wani tunani ya faɗo min a rai ne ma. Masha Allah, wani irin tunani ne? Alhaji Hamid ya faɗa cike da yardar da ya ba ma shugaban ƙasa matsayinsa na amini gare sa shekaru aru-aru. Shugaban ƙasa da ke jin tamkar ya soka ma Alhaji Hamid wuƙa ya sake ƙawata fuskarsa da murmushi. Na yarda mu samu wanda muke ganin zai ɗora aikinsa bisa namu ɗin. Sai dai a duk yaran da ke tare da ni ɗin ban hango wannan nagartar ga kowa ba sai ga ɗanmu. Cike da mamaki Alhaji Hamid ya ce, ɗanmu kuma, Excellency? Yes, ɗanmu Alhaji Hamid. Bashir shi kaɗai ne zai iya mana yanda muke so, ba tare da ya rusa mu ba.
Za mu tallata Bashir kuma ina ji a jikina zai zama mai nasara insha Allah. Dariya karo na farko Alhaji Hamid yayi, dariya mai faɗi har haƙoransa na bayyana sosai. Excellency, ba ka rabo da wasa. Kai sam a rayuwarka. Banda ma dai iskar AC na busa ka, ta yaya kake tunanin Bashir zai iya siyasa har ma ta kai sa ga mulki? Idan ka manta, bara na tuna maka. Ba zan iya sakacin da Bashir zai ijiye harkokin mai dawo harkar siyasa ba. Don haka mu bar ma maganar nan please, don na san ba shi da interest akan hakan shi kansa. Saboda ni ban isa da Bashir ba kenan, Alhaji Hamid? Kash! Ban so kai wannan zancen ba sam, Excellency. Kai ma ka sani, kai ɗin mai iya zartar da hukunci ne akan dukkan zuri'ata. Sai dai kai baka hango ni abin da nake hangowa a wannan gaɓar. Don haka ka sake shawara, ba dai wannan ba. A take ɓacin rai ya gauraye fuskar shugaban ƙasa. Don kuwa wannan ita ce dama ta ƙarshe da suke da ita akan Alhaji Hamid ɗin. A wannan karin ma, kamar yadda suke gani, sun ɗauka tsawon shekaru suna shirya ma Alhaji Hamid taura tuggu iri daban-daban, amma yana tsallakewa. Sai dai a wannan karin sun ɗauka alwashin ba za su taɓa bari damar su ta saɓace musu ba. Dole ne Alhaji Hamid ya amince da buƙatar su, ko yana so ko baya so. Miƙewar da ya cikin fushi ya saka Alhaji Hamid riƙo sa da hanzari. Wai ba dai fushi ka yi ba? Cikin pretending shugaban ƙasa ya sake tsuke fuska yana son ƙwace jikinsa. Me zai sa raina ya ɓaci tunda ka nuna min ban isa da jininka ba? Ni ko kaga ko me ka zartar akan yarana ko tari ba zan yi ba. Balle ma na nuna maka ina da alaƙa da sawarka ko hanawarka a kansu. Murmushi Alhaji Hamid ya yana girgiza kansa. To na ji, zauna mu yi magana, don ni ma ba ina nufin baka isa ba ne ba. Kawai dai akwai ƙurar da nake hangowa da tasowarta na daidai da guguwar da babu abin da zai iya tare ta yayin da ta keto tsakiyar birnin Bingo da ma Naya baki ɗaya. Wannan Hausan naka ya yi girma da yawa, ban fahimci komai ba. Za ka fahimta ai, cewar Alhaji Hamid Haris Taure yana dariya. Rai ɓace dattijuwar tsohuwar ta fito sanye cikin kaya na alfarma. Leshi ne da ya amsa sunansa leshi mai tsadar gaske irin na jama'ar wannan yanki masu hannu da shuni. Sai dai tana buɗe baki za ta yi magana idanuwanta suka sauka a kansa Asabe da ke tsaye gefe, har yanzu cikin alamun gajiya da buƙatar hutu. Tiris ta ɗanyi a tsaye, sai dai fuskarta ta shanye tsoro da mamakinta. Asabe da jikinta ke ɗan rawa tun fitowar mahaifiyar tata, ta fara takowa a hankali zuwa gare ta. Hawaye na ƙoƙarin cika mata ido. Ba tun yanzu ba ta san mahaifiyar tasu 'yar gayu ce, sannan ta kowace hanya bi take domin neman kuɗi. Tun ƙuruciya burinta tara manyan kuɗi ne, sai dai ko ta fara tarawar suka rushe ne. Amma abin mamaki, a yau sai ga ta cikin yanayin da mai kallo kawai ya isa shaida lallai ta tara ɗin. Wace ce ke, daga ina kuma? Muryar Hajiyar Birni ta katse tunanin Asabe da bata san ma ta iso gare ta ba. A firgice ta ɗaga kai ta dubi mahaifiyar tasu. Hawayen da take maƙalewa na sako mata a guje. Don Allah Gwaggo ki yi haƙuri, na san ni mai laifi ce a gare ki. Baki Hajiyar Birni ta ɗan taɓe kamar za ta juya. Da sauri Asabe ta riƙo hannunta tana sake fashewa da kuka. Sanin halin Asabe da abin da za ta iya ya sa Hajiyar Birni juyowa a tsawace ta ce, "Sakar min hannu, don ni tuni na ma fidda ki a cikin ‘ya'yana. Na bar ma Dauda Dandi don na kula ya fi ni kima da mutunci a idonki ai. Wallahi bai ko kamo yatsan ƙafarki ba. Gwaggo, na tuba, na bi Allah na bi ki. Dan Allah ki min ke ce komai na Gwaggo, dan Allah ki tausaya min ni da yarana. Dan ke kaɗai ce dole mu sai ‘yan uwana." Kamar Hajiyar Birni za ta sake cewa wani abu, sai kuma ta fasa saboda suna inda take. Yanzu ko gab ma'aikata suke da fitowa cin abinci. Ba ta fatan abin da zai ɓata mata rai. Gaba tai tana wa matashiyar budurwar ɗazun magana da ido, ta shigewar ta ciki ta bar Asabe nan tsugunne da Sarauda da ke a tsaye cirko-cirko, ransu a dagule matuƙa. Duk da sun fahimci hamshakiyar matar da ta fito Gwaggo ce mahaifiyar momin su, don rabansu da ita tun suna ƙanana sosai. Gida ne matsakaici mai rangwamen girma da kyawu. Budurwar nan ta kawo su, wadda alama ta nuna umarnin Hajiyar Birni ta bi. Ba ta samu kowa ba a gidan, sai dai a kallo guda za ka fahimci mazauna cikinsa ya wuce mutum ɗaya kacal. Duk da budurwar ta san lokacin azumi ne, hakan bai hana ta ijiye musu abincin da ta taho da shi ba daga restaurant ɗin. Daga haka ta juya inda ta fito. Asabe da ta fahimci nan ne gidan mahaifiyar tasu, sai ta ba ma yaran nata umarnin tashi su fara gyara jikinsu, musamman ma Rauda da ke a yanayin buƙatar hakan matuƙa. Duk ba su yi musun haka ba don dama suna da buƙatar su ma. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga wanka a toilet ɗin da ke a tsakar gidan bayan Rauda ta tsaftace sa. Suna kammalawa Yasmin ta yi zaman cin abinci. Rauda ma ta ɗan tsakura ta sha magani ta kwanta. Ganin Asabe ma ta kwanta, Fatisa da Fatima suka faki idanuwanta suka cinye sauran abincin da Yasmin ta rage.
A taƙaice dai suka karya azumin da ke a bakunansu. Su ma kwanciyar suka yi suna sauke ajiyar zuciyoyi na jin natsuwar abincin da suka ci. Friday evening. Daren Juma'ar da ta kasance daidai da kwanaki 5 na wanzuwar wasu al'amura a ɓangarori biyar. Ya kuma yi daidai da jajibirin sallar ƙarama da kowa ke saka ran kasantuwarta Lahadi insha Allah. Anguwar Sobiya. Anguwa ce da ke ɗauke da manyan gidaje na alfarma. Ba sai an tsaya dogon bayani ba, a kallo ɗaya ta isa mai buƙatar amsa cewar mazauna cikinta sun tara. Ko don hasken da ya gauraye ta ta ko'ina da ke da bambanci da rana kaɗan. A wannan anguwa gida mai lamba 14 shine mallakin dattijo Alhaji Hamid Haris Taura da zuri'arsa baki ɗaya. Katafaren gida ne da ya mallaki komai na jin daɗin duniya. Ɓangarorin da suka kasance daban-daban a cikinsa ke nuni da ba Alhaji Hamid ba ne kaɗai ke rayuwa a cikinsa, yana tare da dukkan zuri'arsa. Kamar yadda anguwar ke ƙawace da hasken lantarki, haka ma cikin gidan yake tarwai da hasken da kake iya ganin shigi da fice na mutane da kowanne sashi. Sai dai a kallo guda za ka fahimci masu yawan kaiwa da kamowar ma'aikatan gidan ne, ba masu gidan ko 'ya'yan gidan ba. Ni kam dai nake ga kamar an zo gaɓar da ya kamata a ce na san menene damuwarka. Dattijiyar tsohuwar faraƙal ta faɗa tana duban dattijon da ke kishingiɗe a gefenta. Yana buɗe kwanukan da ta ijiye masa masu ɗauke da tuƙaƙƙen tuwon dawa da ke ta tashin ƙamshin kanwa. Duk da jin daɗi da ke tattare da yanayinsa, hakan bai hana bayyanar tsufanta ba ƙarara. Sai dai jikinta na da ƙwarinsa, musamman da ya haɗa da cikar kamala da natsuwar da ke tattare da ita. A fuskar kawai za ka fahimci ita ɗin ba mai yawan wasa ba ce sam, sai dai hakan bai hana ƙwarjininta bayyana a kan fuskar ba. Yanda ta tsatsare sa da idanuwanta masu girma da haske, duk da tsufan da ke tattare da zagayen fatar su ne ya saka Alhaji Hamid sakin murmushi, yana tashi zaune sosai. Ni fa ki bar hukunta ni da idanuwan naki Jannatu, tunda ko kwanukan nan da kika ijiye shaida ne ban yi wani laifi ba. Murmushi ta saki a karon farko tana girgiza kanta mai cike da furfurar gashi da ke shan gyara. Ta gyara zamanta tana gyara kwanukan tuwon da ta zuba masa a gabansa. Ni ma ba hukunta ka nake ba dattijo. Kawai dai idaniyata ce ta gaji matuƙa da ganin yadda kullum tunaninka ke yin nisa da ni. Tun ran da kuka yi zama da shugaban ƙasa na fahimci ka kasa sukuni. Da ka zauna ko wani ya gusa a jikinka za ka yi nisa a duniyar mutane zuwa wata daban. Idan har ban shiga hurumin da ba nawa ba, me zai hana na sani ko ina da abin cewa da zai kawo mafita dattijo? Komai bai ce ba sai dai ya yi murmushi mai sanyi da ci gaba da cin abincinsa da yake ji a duk duniya babu abin da ya kai sa daɗi da natsuwa a gare sa. Ita ma ɗin bata sake cewa komai ba, dan ta fahimci ma'ana da dalilin shirin nasa. Sai ma ta maida hankalinta ga talabishin ɗin da ke manne a ƙayataccen bangon falon nasu kawai. Babu wanda ya shigo cikin yaran nan, Alhaji Hamid ya faɗa daidai yana tura kwanukan abincin nasa. Alamar ya kammala hakan kuma ya yi daidai da juyowar matar tasa gare sa. Tana gyaɗa masa kanta. Babu wanda ya shigo. Ka san yau jajiberin sallah, mafi yawansu suna can wajen gyaran jikin kwalliyar sallah. Gara ma ja'irar nan Bilkisu da ta shigo ɗazun da hantsi ta ce min can za ta je sallar Juma'a wajen 'yar uwarta Asma'u. Kansa kawai ya jinjina mata tare da ɗaukar ruwa ya sha. Sai da ya ijiye kofin da yin hamdala ga Ubangiji kafin ya gyara zamansa sosai da sake natsuwa fiye da farko. Jannatu, tabbas akwai abin da ke damuna. Sai dai na bar sa ne a iya ni da tunanin zan samo mafita mai ɓallewa. Kafin ki sani ke da Bashir. Kamar yadda kika yi tunani, damuwata na da alaƙa da zuwa ofishin shugaban ƙasa. Ya ja numfashi ba tare da ya ba ta damar cewa wani abu ba ya ci gaba da faɗin. Ya buƙaci na fito takarar shugabancin ƙasar Naya, saboda rikicin da ake ta tafkawa a kan wanda za su ba ma takarar a wannan jam'iyyar. Ɗan kasuwar mutane biyar ne suka nuna sha'awar hakan, sannan dukansu sun cancanta a fuskar gudunmawar da suka ba ma jam'iyyar da shi Excellency ɗin. Kai kawon da ke ta wanzuwa ya saka shi ganin duk su huta shi ya ɗora wanda ya ga ya cancanci ɗorawa daga ayyukansa. Shi ne bai tunkari kowa ba sai ni. Murmushi ta saki, murmushi mai faɗi tana sake fuskantar sa. That is a silent point, dattijo. Sai dai kai wace amsa ka bashi? Ban san dalilin kina jinjina tatsuniyar tasa da muhimmanci ba, sai dai na yarda da ke wajen warware matsaloli cikin sauƙi. Amsar da na ba su ɗaya ce, wadda na san ke ma za ki yi tunanin haka. Shi ne ba zan yi ba, ban ga dalilin da zai saka ni yin mulki a wannan shekarun nawa ba na tsufa. Kai ni ban ma taɓa sha'awar hakan ba, shi ma ya sani. Siyasar kanta ma sai da kuka yi yaƙi sosai kafin na shiga domin ba da shawarwari, ba don tana cikin tsari na ba, sai don bijire mata bai sa ya ƙyale ni ba. Ya kawo dalilin masu yawa da yake ganin Bashir ya cancanta, shi ma bai cancanta ba.
Ta katse sa tana kallon su da murmushi yanzu ma. Me yasa kika ce haka, Jannatu? Ya tambaya cikin mamaki da taraddadi. Dalilai masu yawa, dattijo. Sai dai ba kowa zai iya kallon su a dalilin ba, amma na san kai ma za ka fahimci wasu a hakan. A dalilin fahimtar wasu ne ma ya sa kai tsaye na ce shi ma ɗin ba zai yi ba, Jannatu. Ta yaya ma Excellency ke tunanin zan bar ma duniya Bashir alhalin shi ne kawai inuwar hutuna a yanzu, shi ne kaɗai ɗan da muka haifa? A kuma wannan gaɓar dukkan wani kaiwa da komowa na abin da Allah ya azurta mu da shi a hannunsa yake. Hasali ma bana tunanin yana da interest akan mulki shi ma. Wannan gaskiya ne, dattijo. Na ji daɗi da tunaninmu ya zo iri ɗaya. Duk da ni da kai akwai bambancin hange a tafiyar rashin cancantar Babangida ko kai a siyasa ba shi ke nufin za mu ƙi amsar wannan damar ba da Allah ya matso da ita a tafin hannunmu domin taimakon talakawa da ƙasarmu ta naya. Ban gane me kike nufi ba. Me zai amfanar da mu a cikin amsa bayan mun san babu mai riƙe ta to? Akwai, to wa kenan? Ramadan. A take dukkan murmushin da ke shimfiɗa a saman fuskarsa ya ɓace ɓat. Wani abu mai kama da fushi da ɗaci ya bayyana kansa ya kauda gefe, tamkar ba zai ce komai ba. Dan ita kanta ma har ta fidda rai daga jin wani abu a bakinsa. A lissafi yau kwanakin su 5 kenan cif da shigowa cikin birnin Nabingo, inda a cikin kwanaki 5 ɗin nan Asabe ta sha matuƙar fama wajen neman yafiyar mahaifiyarta da ta turje cewar ba za ta riƙe su Rauda ɗin ba. A cewar ta ita kaɗai ta haifa, ita kaɗai ce dolenta da idan Dauda ya koro za ta amsa. Amma 'ya'yansu su shirya ta ba su kuɗin mota su koma gidan ubansu su ma. Hankalin Asabe ya yi matuƙar tashi har ma da su Fatisa, don haka suka dage wajen roƙon da taya momin su magiyar ganin an bar su sun rayu a kusa da ita. Sai dai ga Rauda san abin ba haka yake ba. Don gaba ɗaya zubin kakar tasu da ɗabi'unta ba su mata ba. Domin tun ba a yi nisa ba ta auna ta ɗora abubuwa da yawa na kakar tasu a mizani da ya cire mata sha'awar rayuwa a nan ɗin. Duk lalacewa gara gidan mahaifinta, tunda dai a can babu mai takura maka a kan tilas, sai ka bi wata hanya mara tushe. Abin da ya ƙara tada hankalin Rauda da zama cikin 'yan uwan mahaifiyar tata shine halayensu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.